والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب والستة الباقية لا زالت الأولى راقية كافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قلوب الأقراب فريد الدهري على الإطلاق حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية بجاه رسول الله. يا أهمة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. يومنا زما na 207 cikin jiyowa a Jawahirul Ma'ani mara ta biyu insha Allah. Jiya mun yi magana akan maganan Abul Abbas al-Mursi ce auqatul abdi guda huɗu ne, lokaci na bawa guda huɗu ne. Ya ce ba shi da biyar. Iman an takuna fin ni'imatin, ko mutum ya kasance yana cikin ni'ima, to hukuncin ni'iman shine kai godiya. Ko kuma mutum yana cikin tsanani, to hukuncin tsananin ka yi haƙuri. Ko mutum yana cikin sabon Allah, hukuncin Allah akan wannan shine mutum ya tuba zuwa ga Allah. Ko mutum yana cikin bin Allah, hukuncin Allah a cikin wannan shi kuma ya ga ba bayin kansa ba ne, zaɓin Allah ne, shine shuhudul minnati. To wannan babu na biyar ciki, babu na biyar, iyakansu kenan. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man udiya fa shakara, wanda aka bashi kaga ya gode wa Allah, kaga ɗaya kenan ya cika. Wabtuliya, wanda aka jarrace shi fasabara ya haƙuri, kaga biyu kenan. Wazalama, ya yi zalunci, fasta gafara, ya nemi gafara, kaga uku kenan. Wazulima, ya zalunci kansa, fi gufira, aka gafarta masa, kaga huɗu kenan. Babu wani lokaci na bawa wanda ya wuce guda huɗu. Duk lokaci guda huɗu ne kwata-kwata, baya shi da na biyar. Wani ma kutiba bihi, yana daga cikin abin da aka rubuta da shi radiyallahu anhu ila bal umarai, ga shashin shugabanni, wa nasu ba da masmalati, nassinsa bayan bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, da tsira da aminci su tabbata ga manzala sallallahu alaihi wasallam. Wa ba da alhamdulillahi, bayan an yi godiya wa Allah, misal jami'i ma asnabihi, cikin jami'i ma asnabihi ala nafsi, abin da Ubangiji ya yabo kansa, fi hadarat zati al'aliyya, cikin hadaran zatinsa al'aliyya. Alhamdulillah kenan kalma.
Min haisu laddala li ghairi alai, ta gurin da ba wanda aka yi masa idla ya gani. Jalla jalaluhu, ya buwaya ya ɗaukaka, wa azza kibriyahu, ya buwaya ya girmama, wata ala izu, ya ɗaukaka ya buwaya, wata ƙaddasa majaduhu, ya tsarkaka ya ɗaukaka. Yana cewa yasul kitabu, wannan littafin nawa, ya sadu ila durratul yatima, zuwa ga durra al-yatima, wa nasmatu al-karima, nasma mai girma, zi ausafil jalila, mabuciyar sifa maɗaukakiya, sharfan wajen ɗaukaka, wa khalaƙan bahiya, mafi mai ɗabi'a mabayyana, tarfan wajen ɗaukaka, waje wani bulwasi'ati, mai gefai mayalwata, kanafan wajen kiyayewa. Aljauharatu shine jauhari allati in dabaqat alaiha al-afradu, wanda kowane ɗaiɗai ko sun lulluɓa kansa ne. Al'aya rayayyu satfan kamar kwasfa, hulu shama'ili mai daɗin ɗabi'a, karimul akhlaqi mai girman ɗabi'a, wal fada'ili da fadala, alhaizul qasbus sarki, wanda ya tare karan nan na rigaye, ila malake kulli galin, zuwa mallakan kowane maɗaukaki, murtafa'in maɗaukaki, fi aujazul izi, cikin mai mafi yankuwa wajen buwaya, ila mu'anaqatil ma'ali, zuwa ga rataya ko runguman alma'ali maɗaukaka, rafi'ur rayati, madaukakin raya na al'ula, maɗaukaki yau ƙarami da girmamawa, wasami da ɗaukaka, bi ulu himmatihi, da ɗaukakan himmansa, an mawaƙifil zilli, gabarin guri na ƙasƙanci wa tuhame ko na tuhuma. Man ahada qadbihi min Allah junudul izi, wanda ƙwayin idansa ahada qadbihi min Allah junudul izi, runduna na buwaya wata abidi na har abada, wa hara'at ilahi mahu, ya kwaranya zuwa ga farfajiyarsa sawabiqul jalalati, wato rigaye nan na jalala wa tafridi da kadaita. Man talat shams sadahu, wanda ranan nan na arzikinsa ya bayyana, fi sama'il majadi, cikin sama na ɗaukaka, wal'ula da ɗaukaka, wabiya badari, da kuma hasken watan nan, fi gayabi lokaci, cikin duhun lokatai, kad tajalla, ya bayyana. Ani ina nufin mai wannan sifa bizalika shine amirul mu'minina halifatu rabbil alamin, shine amirul mu'minina halifatu rabbil alamin, sayyidina wa maulana, shine shugaban maulanmu fulan bin fulana sharif al-asli. Wannan yana yabon matsayinsa ne saboda sharifi ne, jikan annabi Muhammadu. Sharif al-asli shine sharifi na asali, almajid al-asili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Wannan yayi tashabbuhanci ne da shi, yana nuna irin abin da Allah ya masa da zaɓi da ɗaukaka da komai ma Allah ya masa. Min katibi, mai rubuta wannan littafin, wasiƙan ilaikum, zuwa gare ku, al-abdul faqir, shine ba wannan mabukaci lallahi zuwa ga Allah, Ahmad bin Muhammad Tijani, shine Ahmad dan Muhammad Tijani Al-Hasani, wanda nasabarsa tana dangane da Sayyidina Hassan dan Sayyidina Ali bin Abi Talib bin karramallahu wajahu. Haza wannan wa nasallallahu laka, na roƙa maka Allah, jallat azamatu, wato ɗaukakarsa ta buwaya, wata ƙaddasat asma'uhu, sunayensa sun tsarkaka, wasu sifatu da sifofinsa, An yudima ala sayyidina, Allah ya dawamar wa shugabanmu a wasu riyahi nasari, wato iskan nan na kwaranyi na nasararsa, wata yi da ƙarfafansa. Wa an yahullahu, ya saukar masa miryal huda, daga dausayin nan na shirya, wa mahalla tawfiqihi, da mahalli na datarwa, wa tasdidihi, da tsak mene sadadu, dacewa. Tawfiqi, sadad duk yana zuwa mutaradif. Wani yamla qalbahu, Allah ka cika zuciyarsa bil khawfi, da tsoro, min Allah, na Allah, fi sirrihi wa alaniyati, bayyane ɓoye da bayyanansa. Fa inna tilka martabati, domin wannan martaba, ma sa'ida ma sa'ada min su'adin, wanda ya azarta bai azarta ba fiddare ne a duniya da lahira illa biha, sai in Allah ya baka irin wannan. Allah ka ba mu. Wala faza bi ridallahi, ba wanda ya rabauta da yardan Allah, man faza, wanda ya rabauta fi duniya wal akhirati, duniya da lahira, illa biha, sai Allah ya hada masa irin wannan tsoron Allah. Wa ya laha min martabatin, mamakin wannan martaba, tarqa bil abdi, wanda take hauhawar da bawa, ila aujil malikil ma'ali, zuwa ga tsotsoriyan sama na ɗaukaka, wata ɗahiri, da tsarkake mutum, minar raza'ili, daga dukkan abubuwan da za su zamo masu dauɗa na ɗabi'a, allati ta habbada bihi ila hazizil ittisafu, wanda za ta saukar da mutum zuwa ga rabon nan na sifantuwa bi a wasafin radiya, a ce mutum ya yi abu mara kyau, albali, wanda bai da kyau. Allah kar yi mana haka. Innahu waliyyu zalika, Ubangiji shine majibancin wannan, wal qadiru alaihi, Ubangiji shine mai iko akan haka. Wa badu, bayan haka, fallazi usika bihi, abin da zan yi maka wasiya da shi, kullu wasiyatin, dukkan wasiya, bal a hiya wajibatun, ita ce wajiba, man halafa halaka, idan mutum ya saɓawa abin da zan faɗa maka ya halaka. Wa huwa lakatm, shine mutum ya ɓoye amma zakarnahu laka, ka ɓoye akan abin da zan faɗa maka qablu, kafin lokaci yayi. Summa lakatam mutlaq, sannan ɓoyewa na duka, min gairi istisnai, babu istisnai. Fal asraru, shi sirri, kubura, kabarinta, sudurul aharari, a kirazan mazaje ake samu. In wani ya faɗi wani abu, yana faɗan abubuwan, to tashin hankali ya samu. Eh, amsa musu Malam Ibrahim. In wani ya faɗa wani abu, to al'asraru ƙubura sudurul ahrari, kabarinta shine sudurul ahrari, kirajen yayaye. Wal asraru, sirori, ƙubura, kabarinta, sudurul ahrari, kabari ne na yantattu. Wal asraru qubura, su kuma sirri, qubura, kabaranta, sudurul kibari, ka gani, ma'ana sudurul ahrari, sudurul abrari, ko sudurul ahrari quburul asrari, sudurul ahyari quburul asrari, sudurul kibari quburul asrari. Wato manya su suke haɗe fitina, suke ɗauki bala'i. In suna bayyana to baya yiwa. Shine ƙala ba'dul kibari, daga cikin manya suka ce asirru indi ba alaisa indi ba ne, asirru indi haka abin yake. Asirru indi fi baitin lahu galakun ba'at mafatihu wal babu makfulu la yaktimu sirra, ba laisa ba ne, la yaktimu sirra illa kullu zi siqa wa sirru inda li'amin nasi mabzulu. Shine yanayin baitin.
Asirru indi, sirri a wajena, in ji Shehu Tijani, fi baitin, yana cikin gida, lahu galakun, kuma an rufe kofan. Ba'adun mafatihu, ba'adun mafatihu, kidin ya faɗi, wal babu, ƙofar kuma makafulu, an rufe shi. Sai ce la yaktumu sirra, ba kowa yake riƙon sirri ba, illa kullu zi siƙa ko illa zu ƙaramin, duk ɗaya ne, sai ma abuci riƙon amana. Wa sirru, sirri inda li'amin nasi, a wajen mutumin banza, mabzulu, zai dinga nashara shi, ko da sirri ne zai dinga faɗa. To wannan shine shauja ne ce to ga yanayin sirri ni a gurina. Wallazi tasma'u fil wasiyati, abin da zaka ji a cikin wasiyata, annahu mastagana anil wasiyati min ghairihi, ba wanda ya wadatu daga wasiya min gairi, daga waninsa, la karimun wala kamilu, ko mai girma ko kamili. Ilam, ka sani, annallaha azza wa jalla, Ubangiji ya ɗaukaka ya buwaya, qad wallaka amru halqihi, Allah ya wakilta ka kai amirul mu'minin ne, wato kai wakilin Allah ne, kai halifan Allah ne. Wallaka amru khalqi, an saka ka zamo shugaban halitta. Wata mannaka ala baladihi, wata mannaka ala biladihi wa ibadihi, an baka amanan gari da kuma bayi. Fa anta aminun, kai amincecce ne, min umana illahi, daga cikin amintattun Allah, fi biladillahi, a cikin garin Allah, wa ibadi, ko da bayin Allah. Wallahi wallahu sa'iluka, Allah zai tambaye ka ana amanatika, daga amanan da Allah ya baka, wa an ma fa'alta fiha, da amanan da Allah ya saka kai. Fahazar min Allah, ka ji tsoron Allah, an yaji duka fardatan, kara same ka kai sakaci, aw ishtagalta an amrihi bil abin, ko ka shagala cikin wasa. Lakin sai dai takmilul amri, cika aiki, min kulli wajen, ta kowane fuska, la yastadi bi hukum lokaci, lokaci baya yiwuwa mutum ya iya, walau wal halu, da lokaci da hali, wa adamul maha musafi, da rashin haƙuri, da adamul ƙabiliyati, da rashin muƙabala, fi haliki, cikin halitta. Lakin sai dai liyakun sairika, aikin da zaka yi ya zama sairinka ala haddi qauli ta'ala, ka dinga bibiya cikin ka sashi a mizani faɗin Allah, fattaqullaha mastata'atun, fattaqullaha, ka ji tsoron Allah, mastata'atun, haka da ka sa shi ya zamo shine guiding ɗinka. Wala haddi qauli sallallahu alaihi wasallama, da faɗin manzo Allah, idza amartukum bi shay'in, idan an hore ku da wani abu, manzo Allah, fafadu minhu, ku aikata mastata'atun, yadda za ku iya. Wa idza nahaytukum an shay'in, idan na hana ku aiki, fantahu, ku hannu yadda za ku iya. Eh, wa zaruka, ina tsoratar da kai, bima samitu min hususiyatin, daga irin hususiyar da Allah ya maka, allati adaita min fadlillahi ta'ala, wanda adaita, wanda aka baka, min fadlillahi, daga fadlan Allah. Fala ta'munu makarallahi, duk da haka kar ka amince da makarin Ubangiji, fi halin min al-ahwali, kowane irin hali ne. Qala subhanahu ta'ala, Ubangiji ya ce, fala ya amanu makarullahi, ba kowa ne zai yarda da makarin Allah ba, illa qaumul khasirun, sai mutane wanda suke da asara. Allah ya kiyaye. Fa inna Allah subhanahu wataala, Ubangiji ya ɗaukaka ya tsarkaka, min wara'i hususiyati, a bayan hususiyan da Allah ya maka makaran, To Allah yana da wani irin makari wa tadbiran, Allah yana da je ka ka dawo, wa giratan, kuma Allah yana da kishi. Yukaz abduhu, Ubangiji yana kama bawansa biha da wannan makarin da tadbiri da gira, min haisu la yazan, ta gunda mutum baya zato. Wa in kana min zawul khususiyati, ko da me girman sa, ko da me girman sa, za shi Allah la yasalu amma la yusalu amma yaf'alu. Me ba a tambayan Allah dan me kai, amma shi Allah yana da dama ya tambaye ko kai waye. Eh, wa usika, ina maka wasiya fi du'afa min al-khaliqi, rauna na daga cikin halittu, fa innahum, su wayannan rauna nan mahallu nazarullahi, su fa Allah yake kallo. Laulal ibadu rakawun wasu baita rudon wal bahaimu rataun la subba alaikum azabal awjaw. Kaga abin da wallaula du'afa'ukum, ba dan raunanan ku ba, ba dan raunanan ku ba, wannan kaga bihin tunsaruna wa bihin turzaquna wa bihin tumdaruna, saboda raunanan da ke cikinmu ne ake mana ruwa, saboda raunanan da ke cikinmu ne ake ba mu arziki, saboda raunanan da ke cikinmu ne ake tsirantar da tsiro ya fita, saboda raunanan da ke cikinmu ne ake mana ruwan sama. Eh, eh. Laula du'afa'ukum, ba dan raunanan ku ba, la tumraruna la turzaquna la tunbituna al'ashba wa ma siwa zalika, duk da ba zai yi ba. To ka gani, fa yana malu nazarullahi, domin su Allah ke kallo min haliki daga halittansa. Fala qadar itinai bihim, gwargwanon luranka da su, tartafa urutubatika inda Allah, damuwanka da raunana, damuwanka kenan da raunana, dalilin darajarka kenan a wajen Allah. Har gobe idan mutum yana lura da raunana, in dai kana lura da su, kana lura, to darajarka tana ƙaruwa. Domin Allah mahallu nazarin lahi kenan. Eh, mahallu nazarin lahi kenan. Kaga mutane ba su ka damuwa ba, kuma sai ana ganin su kaskantattu ne, kuma dan su Allah yake ruwa, dan su Allah yake azabtar da mutane, dan su Allah yake sauƙaƙar da bala'o'i ma. Eh, Allah ka taimake mu, Allah ka sa ido ma kansu, ka ba mu daman kyautata wa bijahi rasulullahi. Wa wasika bil mazlumina, ina maka wasiya kuma akan wanda aka zalunce su. Ya qulu sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah yana fada mimma ma'anahu man walahu Allahu mulkan, duk wanda Allah ya jibanta masa mulki, fatahu zawul hajati, mai buƙata ya zo wajensa, fata jabanu, aka tsare shi gabarinsu. Allah ya baka mulki, sai kuma wani ya zo neman taimako wajenka, sai aka hana shi shiga wajenka. Ita jaballahu min hajati, shi ma Allah zai tsare shi, bukatansa ba za ta biya ba. Kaga an gamu kenan. Alhadis wa ma'anahu yin taje ilallahi fi amrin nazala bi, idan mutum ya nemi bukatuwa cikin al'amarin da ya sauka gare shi, farafa hajatu ilallahi, ya kai ƙara zuwa ga Allah, mustaqisan, yana mai neman taimako, mimma nazala bi, abin da ya saukar masa, ita jaballahu min hajati, Allah sai ya tsare shi, shi ma ba zai gan shi ba. Fala yaltafit ilayhi, ba zai wayewa zuwa gare shi ba, wala ya abu bid'aihi, ba zai saurara da addu'ansa ba, wa istigasati, da neman taimakonsa. Fallaha Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Da bir kai tadabburi Kaifa tarda rabbuka, ya za ka yi Allah ya yarda da kai fiye mazlumina, idan aka zalunci mutane suka zo wajenka, ya za ka yi ka saurari mutane, kai tadabburi, ka lura da wannan. Fala ta tagafal, kar ka zamo gafalalle, wala tabrad, kar kuma kai sakaci. Wassalam, amince tabbata ga amirul mu'minin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Tsira da amince Allah su tabbata ga annabi Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan kutiba bi, yana daga abin da aka rubuta ila babi ashabihim, zuwa ga shashin sabon Shehu Tijjani. Wa nassu ba'da basmalati wa salatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nassinsa bayan bismillah da salati ga manzo Allah, ila akhir ma qala, zuwa ƙarshen abin da ya ce. Wa ana azunnu annaka tugulaqu qalbaka, wa ana azunnu, ni na zaton annaka tugulaqu qalbaka, za ka rufe zuciyarka, bima samita uquihi, da abin da ka ji abkonsa, li fulanin, na maganan wani, zannan minka, saboda zatona da kai, ani asartu alaika, na zaɓe shi a kanka. Falam, ka sani, anni lam ya ƙamin shay'un, ni babu wani magana na gulma da yake zuwa wajena, babu wani abu wanda za a faɗe shi saurara in ba Allah ba. Lakin ni, sai dai ni, ahbaruka bi amrin, zan baka labari, la ilm fihi li ahadin huwa, wanda ba wanda yake da sani sai Allah. Annallahi nafatun, Ubangiji yana da nafa, busa, wa tauqi'atun, Allah yana sa hannu, min al-gaibi, na gaiba, yahabbu haliman yasha'u, Allah yana ba wanda ya so ne. Walakin na subhanahu wata'ala, shi Ubangiji ya tsarkaka ya ɗaukaka, ya fastilkan nafatu, Allah yana tada wannan kyautan nafa din ala aidi suri, a hannayen wasu surori, min algaibi, da gaiba, ya zahar wallahu, Allah yana bayyana ta, mutasawwiratan fi surati ba'd al-awliyai, sai a suranta ta cikin suran wasu daga cikin waliyai, al-ayayi, rayu, aul amwati, ko matattu. Talaqatar kasuwar, sai mutum ya gamu da wannan suran ba'dul asrari, sai ya gamu da suran su zo maka da waɗansu sirrori wanda ba wanda ya sani, allati ya qawwa na alfi'lu, wanda aiki zai afku a kai, aw infialun, ko aiki zai yi, aw ba'dun nafahati, ko waɗansu irin kyauta, lima arada Allah, wanda Allah ya so, fin naumi, ko a cikin bacci, aw ya qazatin, ko a fili. Fayantafu biha, wannan sai mutum ya amfana da ita, man ulqiyat ilaihi, matukan an zo an baka, amma ba wanda ya san tarihin abun a duniya gabaki ɗaya, sai abun ya fito a hannunka. To irin wannan ne wasu suke ce waye ya kawo, ya aka ya ka samu. To na fatu wa tauqi'at na Ubangiji ai suna nan da yawa, sai dai abun ya fito a hannunka kawai. Eh, haka Allah yake. Wayaraha, kuma mutane su gani, yara ai suratan, su ga suran, fi suratul wali, sai ka ga mutum a siffan wali, ya rifu, ya san shi, fa ya kula ce man nala zalika, wanda ya samu wannan, a ɗani sayyidi fulan sirri, wane ne ya bani wannan sirrin? Wala ilmu li zalika wali, kuma ba wan, kuma shi kai ka san wali, ka san sunan shi, sura kuma za turo maka, ya baka, ya faɗa maka ga yadda za ka yi, kuma ka yi abin ya yi amfani, amma ba wanda ya sani duk duniya, ba wanda ya sani. Wala ilmu zalika alwali shay mimma zukira, amma waliyin in an faɗi ba a san shi ba. Summa inna man waqa lahu fi zalika, man waqa lahu zalika, wanda wannan abun ya afkuwa gare shi, sharɗa intifaihi, Da sharadin zai amfani da shi, aw ya dumu, ko ya dauma itiqadihi, itiqadin sai dauma gare shi, wata zimi li zalika wali, ya girmama wannan wali allazi waqa'at suratu ala surati, wanda wannan surar ta afku akan surarsa. Fa in sa itiqaduhu, idan ya muna na itiqadin sa fi zalika wali, a cikin wannan wali allazi jatu suratu, wanda surarsa ta zo ala surati, a surarsa, aw na ƙasa tazimahu, ko ya takaita darajarsa ya ga bata yi ba, min kalbi, daga zuciyarsa, salabahu Allahu sirrahu, sai Allah ya cire sirrin, sai ya cire. Wata walat anhu tilka surati, sai ya canza masa ya koma wata sura, bala tati abadan, ya saba kenan har abada kuma ba zai yi ba. Shi yasa duk waliyin da ya zo maka ya baka sirri, ka canza sirrin kana nuna wajen wani ne, to daidai yake da ubanka ne na ruhi ya baka abu sai ka canza ka manna wa wani, to za a cire abin, za a yi salabin, za a yi salabin abu. Wala yanalu sirrul abada, wannan har abada ba zai samu wannan sirrin ba. Wa baki fi zullin wa ihanatin, zai wanzu cikin kaskanci da ihana, Allah ya kiyaye. Inta ya cika. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam. Wa mimma kutiba bi, yana daga cikin abin da aka rubuta ila ba da asabi bi Tunis, ba da sabon shautu jani a Tunis, badal basmalati, bayan bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi, da tsira da aminci su tabbata ga manzala. Wa badu, nas'alullah azza wa jalla, na roƙon Allah ya buwa ya ɗaukaka, an yi nuzila alaika ludufa, Allah ya saukar maka da lullufi wa rahata da hutu, mimma tashtaki minhu, duk abin da kake kai kuka gare zuwa ga Allah. Wa nas'alu subhanahu wa ta'ala, na roƙon Allah ya tsarkaka ya ɗaukaka, an yi zurafi ka biyanin ludufi wa rahmati, Allah ya kalle ka, mu ma ya kalle mu, biyanin ludufi, da kallo na ludufi, wa rahmati, da rahama, wal mafati, da lafiya, min kulli baletin, na dukkan musiba. Wani ya bulgoka, Allah ya isar da kai jami'al amali, duk abin da kake nema ka samu. Wani ya takaffala, Allah ya maka kiwo bi qada'i jami hawaijika, yayi maka kiwo da biyan dukkan bukatun kafin duniya wal akhirati, duniyar lahira. Wa nas'alu minhu, ina roƙo daga Ubangiji, an yi fi alaika, Allah ya maka kwaranye buhurul hairati, kogin nan na alhairai, wal barkati, da albarkoki, fi duniya wal akhirati. Wa yin fi alaika, Allah ya maka kwaranye na buhurul ridahu, kogin nan na yaddansa, wa fadali, da fadalansa, fi duniya wal akhirati. Amin. Allah akbar. Yes. Wa ma katabtuhu li, amma abin da ka rubuta mu, wa habartani bihi, ka bani labarinsa, min tasarrufatil awliya as-sabiqina, na daga tasarrufi na waliyai wanda suka wuce, talaban minni, kana nema a wajena, an afalu fi dararika misal zalika, kana neman a aikata abin da zai cutar da wannan, kai tastari, dan ka huta. Fal jawabu, amsa, anna ahwalal awliya, halayen wali, la tajri ala qanunin wahidin, ba ta tafiya kan hukunci ɗaya. Eh, abin da wannan waliyin ya hukunta to ba irin na wannan waliyin ba ne. Eh, abin da wancan yayi ba irin na wancan ba ne. Abinda wancan ya hukunta ba irin na wannan ba ne, ba iri dai ba ne. Eh, kowa kuma waliyan ne, amma ba tafiya kan kanuni ɗaya. Eh, wala sabilan wahidan, ba hanya ɗaya ba ne. Wala hais kullu ma aradu, ba ta gunda komai aka nufi ba ne za a samu. Bal al'amru fi zalika, lamarin mawkulun illahi, ana Wakala shi zuwa ga Allah ne. Jariyan alaƙanul mashi'ati a kowane guri wannan zai turo. Ai akwai wali masu ba da wahala, sai ka gan shi gaba wali ne, amma lamarinsu gabaki ɗaya ɓarawo ne, kuma kowa ya sani ɓarawo ne. Kana yin wasa kana jewa zai ɗauke, kuma wali ne. Kaga irin wannan shine yake damun wahabiyawa. To shi al'amarin ba ɗaukan ba, kai ka san me ya sa aka ɗauke. Shi wanda ya yi satan ya kawo, wanda ya zo da shi aka ɗauken, wani wali ne shi aikinsa. Ko na yi bayani ma, to barin da yi. Za ka ga mutum yana cin dukiya na haram, to in ya haɗu da wali sai a samar ya zamo ɓarawon wali misali. Shi kuma na neman tsayar da shi ne, amma shi duk abin da ya ci ba abin da zai cutar da shi, shi wali. Shi kuma can shi ake nema a, amma in aka masa ta ai zai ji zafi. To amma an sace ne saboda kar ya ci, shi zai halaka da wannan dukiyan abin da ya ci din. Misali, akwai Zakirin Ringin, Abdulmumini, Zakiru Abdulmumini, almajin Shoman Tijjani ne. Ya tafi gidan wani mai kuɗi, sai masa dafe-dafe. Da suka je gidan, ya je zai ci, sun je cin abincin gaba ke ɗaya, sai shi zakiran ya hana muridin ci, ya cinye gabaki ɗaya. Ya cinye. Sai da suka fito, shi kuma muridin yana ganin dan me ya hana shi, amma shi ya san in ya ci shi zai cutar da shi. Yana dawowa sai ce, na hana ka cin abincin ko? Ya ce, sai bugi kirjinsa, sai ya aman abincin gaba ki ɗaya ya fito da shi. Ya ce, kai in ka ci zai cutar da kai ne, da kuɗin haram ya yi. Da kuɗin haram ya yi. Wannan ya faru, an yi shi a Kano. To akwai su da yawa. Akwai wani ya ce yana son ya an ce waliyai sun san wani abu, to bari ya gwada. To wajen gwadawansa sai yanka rago, sai yanka, sai kashe rago, sai farfesun wannan ragon, sai farfesun wannan ragon, sai gayyaci wannan waliyin akan zai ƙure shi. Ina aka zo sai ce to bismillah a ci, sai ce to babu laifi. Shi waliyin in ya iba sai ce a ɗaibuna ɗaibuna. In zai ɗebi wancan kuma sai ce alkhabisuna lilkhabisina, alkhabisuna lilkhabisina wa tayyibuna litayyibati. In ya ebi yankakken sai ce a ɗaibuna, in ya ebi wancan sai zuba wancan. Daga nan shi mai kuɗin ya gane cewa ya gane. Wali Shehu Usman bin Fodiyo yana cewa idan wannan ruwa wannan in sato shi aka yi, satowa ko ƙwace aka yi aka kawo, to in ka zo sha Kana bambance garɗinsa da ainihin na halal. Ana bambancewa. Kaga shi kuwa wanda yake ya ibadi ne, ai gabaki dai kawai shi dai kawai ya ga abin nema. To haka abubuwan suke gudana. To da yawa su ba sa iya gane irin wayannan abubuwan gabaki ɗaya ce. To waye gaya masa, ya aka ya gaya masa? Neman tambayar sai ka san yadda aka yi, wannan ba naka ba ne. Mu'amalan Allah, Allah yana yi da bayinsa ne yadda yake so. Allah yana mu'amala da bayinsa ne yadda yake so, ba yadda kake so ba. Domin a gidanku, a cikin ra'ayinka, za ka ce wannan wallahi ɗan wuta ne, saboda duk aikinsa ya zahara kamar aikin wuta. Wannan kuma ɗagan shi ka ba shi aljanna, kuma huwa aqrabu ila nari. Da yawa ana samun haka. To ba haka hukuncin Allah yake ba. To wanda suke hukuncin daga iba watsa wuta, to masu ibawa su watsa a aljanna, iyayenmu kenan, su sun fi alheri. Ba maganan a jefa mutane wuta ba, a'a, yadda za nema ma mutane rahaman Ubangiji, wannan sun fi alheri. Amma kowa ɗan wuta ne, kowa ɗan wuta ne, kowa mushriki ne, kowa mubtadi, su ne a cika wuta. Wannan kuma su kullum abin da suka tsaya kai, su suna neman duk abin da aka ya ce daga cikin fadalan Allah, Allah ya maka kaza da fadalan Allah, da fadalan Allah. To masu faɗan fadalan su ake jin haushi. Allah ke kuma hukunci ba ɗaya ba ne. Fama kama waliyin fi amrin bi ikhtiyari, babu wani wali da ya tsaya da wani horo wanda horonsa ne, babu. Wala tasarrafa waliyin fi shay'in bi amrihi, babu wani mutumin da wai dan shi wali ne yayi horo, yayi umarni da iradarsa, babu. Bal zalik kullu, dukkan wannan jarin ala hukum la mashi'atillahi, yayi hukun ya tafi ne akan hukuncin mashi'a na Allah. Fa innahu huwal fa'ilu lima yuridu, Ubangiji shine fa'ilun lima yuridu. Fa kam min waliyin, da yawa akwai wali ya jari fi zaril karamati, zaka ga yana gudana a cikin bayyanan karamomi ala qanun lazi ta'lamu alama, amma kanunin allazi ta'lamu al'amma, kowa ya ga shi zai ga dan wuta ne. Kowa haisu sha, ta gurin da ya so, kai fasha daidai ya so. O kan min waliyin, akwai kuma wanda yake azimul qadari alil maqami, mai girman kadara ne, alil maqami, mai ɗaukan abu na ka sani wajen wale muniya min zalika, za a hana ka bi hukumin mashiyatul da hukuncin mashiyan Allah li'amrin, saboda aikin ya lamu Allah la ya lamu gairu, karɓaɓɓu ne a wajen Allah. Akwai wata mata wanda a Ibadan ne aka yi ta. Abokanai na lokacin muna tare suna aikin dutse, karo ce, karo ce, aikinta karuwanci, mujarradin karuwanci. Amma daga watan azumi ya yi ta tuba, ta tsaya da karuwancin. Duk abin da ta samu sai ta koma asibiti. In ta koma asibiti sai ta dinga duk wani marar lafiya za ta yi tamar wanki, duk abin da yake so da ta saya za ta yi masa. Sai an gama wannan kuma ta dawo karuwancin. To wannan ai harɗaɗɗen kalma ne. Idan masu saurin buga mutane a wuta ne, sai ai duk alherin ta dan wuta. Misali sai na Allah ta'ala da yi bulla ya qabadu illa dai zahiru kenan. Amma an ga ƙarshen ta, Ba ga ƙarshen ba. Al'umuru fil awakhiri la fil awaili, lamarin ƙarshe ne ba farko ba ne. Amma duk mutumin da yake wannan, kaga ba an ce mata ta yi ba ne, amma abubuwan yadda take yi kenan ita. Eh, yadda take yi kenan. Da Sani da Mutaka duk sun san aikin kenan wannan. Eh, su suke ban labari lokacin suna tonon dutsen nan. Eh, to irin wayannan abubuwan haka abun mamaki, amma daga zarar lokacin da azumi ya zo, to ta tuba kenan, ba ta ba wani namiji kuma. To kaga abin da za ka kadarta akwai wani abin da Allah yake nufi. Qala Junaidu radiyallahu anhu, Imam Junaidu yana cewa laqad masha bil yaqini rijalun alal ma'i. Saboda yaqini akwai mazajen da suke tafiya akan ruwa. Wa mata bil adashi, akwai kuma mazajen da suke mutuwa saboda kishin ruwa. Rijalun afdalu minhum, su kuma kaga wannan tafiya suke akan ruwa, suna da yaƙini. Wannan kuma sun mutu da kishin ruwa, su kuma sun fi wayannan ma. Su suna tafiya akan ruwa, wannan kuma sun mutu da kishin ruwa, su kuma a ruwan ma suke tafiya. Sai ce sun mayan al'amura, shi lamarin allazi lalabtu minni, wanda ka nema sani sa fi tasarrufin fi zawali dararika, cikin agusar da cutarwanka, lam ajid ilayhi sabilan, ba zan iya ba. In ji Shehu Tijjani. Akwai abin da ya same shi ne. Akwai wani waƙiya shi ma Allah ya wali suna ba mutane wahala ko kuma wanda ba su yarda da su ba. Sharif Ujudud, akwai wani waliyi a Kano wanda aka ɓata masa rai. Su Kanawa sun sani akwai ƙofar da aka rufe ta. Sun sani ƙofar an rufe ta ne saboda ciro mangarin ya yi marar, akwai abin da ya haɗa su. Sai fita ta wannan ƙofan, ya ce duk wanda ya bi ƙofan sai ya shiga wuta. Ƙofan in ya bi sai ya shiga wuta. Wannan aka to dalilin toshe ƙofan kenan. Ciroma sai ya zamo Bayero shine sarki na haɓe na 10. Sai kira Sharif Ojudud. Sharif Ojudud. Shi Sharif Ojudud ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne. Shi ne ya nema a lokacin Abdullahi Bayero. Bayeron shi ne ainihin sarki, baban Abdullahi tukuna, ai kaga sarki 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 ne. Bayero shi ne baban Abdullahi, Abdullahi shi ne baban Sunusi, shi ne baban Ado Bayero. Kun fahimta? Eh, Bayero shi ne sarkin. Sannan Abdullahi Bayero shi ne ɗan sarkin. To amma shi Ciroman Kano ne a lokacin. To wannan faɗan ban san da wani Ciroman aka yi ba. Shi kuma waliyin da ya tashi fita sai ce duk wanda ya zama Ciroma a Kano ba zai yi sarauta ba. Wannan faɗan ne. Bayan ya fita ya ce duk wanda ya bi wannan kofan zai shiga wuta. To sai Bayero sai ce to shi gashi Allah ya ba shi sarauta, shine sarki na haɓe na 10 a Kano.
Tunda shi ne sarki na Haɓe na 10 ya kira Sharu'u Judud, ya za a yi ɗana shi ne Ciroma, ya za a yi a warware wannan addu'an da aka yi a kansa na faɗan Abdullahi kenan. Da ya zo sai gamu da ruhin shi wannan, sai ce ai lokacin ma ya yi kusa, dama addu'an wali shekara 100 take, ko kuma a'a ya nema su yi musalaha don ba zai iya ture addu'an ba, saboda shari'ansa ba irin wannan shari'an ba ne. Kun gane, laisa ala kanunin wahidin. Sai ya nemi musalaha, sai yadda masa, sai bashi. Wannan dalilin da Abdullahi Bayero ya karɓa ɗariƙan Tijjaniya, Abdullahi Bayero ya karɓa ɗariƙan Tijjaniya kenan. Dalilin da Ƙadiriya Tijjaniya ta dawo cikin garin Kano kenan. Shi Abdullahi Bayero, Bayero ba Abdullahi ba, Bayero shi ne ya karɓa, sai ce to ga abin da yake so, an cuci bayana, an yi zalunci, ya za a yi Allah ya gafarta, in ji Bayero. Sai Sharu'u Jududu ya ce masa, na farko, duk wanda ka san an zalunce shi, ka dawo masa da kayansa. In an san an zalunce shi ne, a dawo masa da kayansa. Ce na biyu, ka karɓi ɗariƙan. Na uku, ka auri sharifi ya ji kan manzo Allah. Wannan shine dalilin auren Bayero da ya auri mahaifiyar Turaki Hashim. Wannan sharaɗin kenan guda uku. To ya mayar musu dalilin shigarsa ɗariƙan Tijjaniya kenan, Bayero. Abdullahi Bayero shi kuma ɗan halansa, ɗan uwan shi Sharbo Judud, shi kuma shi ya ba shi ɗariƙa. Kaji yadda dalilin shigan ɗariƙan Tijjaniya Kano kenan. Amma saboda an samu saɓani tsakanin waliyyi, saboda haka wannan gashi waliyi ne, wancan gashi waliyi ne, amma ya za a yi a rusa addu'a? Dole sai an bar addu'an ta isparing, ta cika shekara 100. In wali ya yi addu'a, to shekara 100 yake. In dai ya kai kan kujeran, shekara 100 yake. To ko kuma a yi musalaha da shi fil gaibi, a nemi sauƙi a wajensa, shi ya yarda ya ce an cire, an ɗauke, dole sai an yi. Allah kuma ya ba shi wannan daraja. To irin wa'annan abubuwan, to wannan ne in wa ‘yan izala suka ji hab, sai su ce da Allah ya haɗa, su ba su yadda ba, su ba su yadda ba. To in baka yadda ba, ko a ɗakinka, a cikin gidanka, matarka da take kayi, an haifan maka abin da baka sani ba, ya kai da wannan? Saboda haka babu wani dalili, babu abin da ya fi cancanta kamar tasdiki akan takzibi. Ka gaskata abin da Allah ya yi, shikenan. Amma ƙaryatawa, komi ka ƙaryata, komi ka ƙaryata, baya ba da abubuwa gaskiya.
Kuma sai su ne mai gaskiya ba.
To ai wa hum yahsibuna annahum yusinuna sun'a. Eh, Allah kiyaye. Eh, ya ce ba da hanya da zan yi, wala hilatan wala ta'wilan, babu wani dabara. Wa kullum bi qada'illahi, dukka hukuncin Allah ne, wa qadarihi, Wallahu yaqulu al-haqq wa huwa yahdi sabil. Ubangiji yana faɗan gaskiya ne, shi kuma ke shirye da mutane akan gaskiya. Allah kan shirye da mu. Wal hawasu ala jumlatin wa tafsilin, su keɓantattu akwai jimlansu akwai kuma ɗaiɗaiku. La tadkhulu tahtal qiyasi, ba sa shiga ƙarƙashin ƙiyasi. Wal hukmu lillahi, shi hukunci na Allah ne, bi hukumin mashi'ati, da irin hukuncin mashiyarsa, fi jami'a hawalin nasi, cikin dukkan mutane. Yanzu mutum ya ai mutum komin rashin hankalinsa yana gane wani abu. Hukuncin mutane annasu ba a mu'amala ba hukuncin addini ba ne, hukuncin mutane. Yanzu za ka ga an kiwata a ƙauye ake kiwata shanu misali, za ka ga ɗirka-ɗirkan shanu lafiyayyu, amma a garin ba wanda zai ci, don ba su isa ci ba. In aka yanka na ₦200 biyu ne ake saya, ta ina za a mai da kuɗin? Sai a ɗauka a kai ƙasan Yarbawa, a can su ne suka san darajarsa, saboda matsayinsu a wajen Allah sun yi daidai da su ci naman, amma kai a ƙauye baka isa ka ci ba, sai dai tantani. To kujeran ne ba iri ne ba, shi kuma kujera ne ba wai dan ba musulmai ba ne wannan musulmi ba, haka Allah yake yi ba, ba haka Allah yake yi ba. Kowa zai ba shi irin kujeransa ne, wancan kuma mu'amalarsa ne da shi da shi. Nawa kake ganin kare yake da mota wanda ake kashe anguwa, kuma da doktonsa a ajiye, kuma cikin motan akwai AC, ko doki ko kare? Ga mutane suna mutuwa ba wanda zai duba su. Karin ya fi su kenan? Matsayinsa ne a wajen Allah, hukuncin da aka ba wannan, kai ka lura da dokuna na. Haka abin yake. Bai zalunci kowa ba. Shi aikin da aka sa shi kenan. In ka ce aikin banza, a kai ne. A cikin wayannan dokunan akwai wanda su dokunan jikokin dokunan da suka taimaki Annabi Muhammad yaƙi ne. Su ne Allah yake duban su, bai sake ba. Shine wanda Allah ya rantsuwa, wala da yadi baban falmuriyati qadahan falmugirati subhan fa asarna bi naqa, wanda Allah ya rantsuwa da su. Dokunan da suka yi haɗu da juna, wannan sun taimaki manzo Allah, wannan kuma sun taimaki abokanan gaba, su ne suke asfalu asfalu asfalu, waina kuma arfau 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 ila yawmil qiyamati. Akwai abubuwa na Allah ba mutum ba zai iya ganewa ba, kai dai ko ka bi abin da kyakkyawan manufa da kyakkyawan zato, sai a ɗan zauna lafiya in mutum ya ga dama. Allah ya kiyaye. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Inta min haɗi harfan harfan min gari wasidatin. Wannan za mu shiga babi na biyar insha Allahu ranar Monday ma dama muna raye, albarkar sayyidina Rasulullahi. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ganar da mu, Allah ya amfanar da mu bi jahi Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار لازم. صلاة تبلو الأزل ولا أبد الزمان أو مكان مضروبة في الله.
Alhamdulillah. Fatiha.